Alƙalin kotun ya bayyana cewa barazanar tashin hankali da Kanu ya ta hanyar watsa shirye-shirye sun haifar da tsoro da damuwa a zukatan jama'a da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya. Mai shari'a Omotosho ya ce bisa ga hujjojin da masu gabatar da ƙara suka bayar, an tabbatar da abubuwa da suka ƙunshi ta'addanci a cikin shaidun da aka gabatar a kan Kanu ta hanyar niyyarsa da kuma halayyarsa. Alƙalin ya lura cewa Kanu bai yi amfani da damar kare kansa ba, inda ya ƙara da cewa ya gaza kuma da gangan ya ƙi bayar da wata hujjar za ta wanke shi kan irin tuhume-tuhume da aka gabatar a kansa. Hukuncin ya nuna cewa gwamnati na ɗaukar matakai kan ayyukan da ke barazana ga tsaro, yayin da wasu kuma ke nuna damuwa kan yadda hukuncin zai shafi zaman lafiya a yankin. Masana tsaro dai sun ce hukuncin na iya zama darasi ga sauran shugabannin ƙungiyoyi da ke aikata ta'addanci, amma kuma sun jaddada buƙatar da ke akwai ta gwamnati ta ci gaba da yin amfani da hanyoyin sulhu da tattaunawa domin tabbatar da kwanciyar hankali. Barista Abdullahi Muhammad Inuwa wani shahararren lauya ne a Najeriya.
Shi ta'addanci laifi ne mai tsanani, babban laifi ne, wato terrorism, babban laifi ne wanda ba laifi wanda ya fi shi cikin tsarin laifuka ko laifi da mutum zai ma tarayya ko kuma wani ɓangarenta. Ba laifi da ya kai ta'addanci, balantana ya haɗa da kisan kai. An kakkashe mutane da yawa, an wulaƙanta mutane, an tagayyara su, an lalata dukiyar mutane da yawa, kuma ya asasa gaba tsakanin 'yan Najeriya, musamman mutanen ɓangarensa can a gabashin Najeriya. Don haka wannan abin da kotu ta yi na samunsa da laifi, mun yi maraba, kuma wannan ya nuna cewa lallai akwai doka a Najeriya. Kuma tsageranci da yake yi da rashin kunya in ya zo kotu yana nuna rashin biyayya, rashin girmamawa, yana magana na ɓatanci, ya nuna dai wannan abin ba abin da zai haifar masa sai dai ƙasƙanci.
A yanzu haka dai, kotu na ci gaba da yanke hukunci kan tuhume-tuhume guda bakwai da suka shafi ta'addanci da aka gabatar a kan Kanu. Sahura Usman, AVM Hausa International.